Salati goma goma ga annabi. Karanta falaki da nasu kafa uku uku, Allah ya ji kan Ikilima. Fatiha da ayatul kursiyu.
Lafiya ne, lafiya ne, madalla, yawa, eh, mutane ne sun yawa. Sannu. Amin, amin, madalla, yawa. Sannun ku dai, sannun ku. Madalla. Salamu.
Baba, baka fito lafiya lau, ba gajiya.
Salatin annabi goma goma.
Lafiya lau, ba gajiya.
Fatiha da ayatul kursiyu. Fatiha.
Amin. Amin da ikon Allah.
Kai, Nafi'u.
An baba? Baba?
Na'am.
Ka fito.
Nafi'u.
Na'am baba.
Ka je gida ka duba yanayin jikin matarka.
To baba.
Tunda jama'a sun rabu. Allah bashi duk wanda ya zo sai a tura shi can gida ya gaishe ka. Yi mata ta'aziyya.
Zan je insha Allah, zan je insha Allah. Zan je.
Kafin ka je ka tabbatar ka yi mata waya domin a je yanayin jikin.
Eh, yanzu ma ai na yi waya, ban daɗe da mata waya ba, an ce ma ta samu tana ɗan kwanta tana bacci. Dan ka san buguwa ce ta shakuwa da suka yi da ita wannan ɗin. Shi yasa kaga har ta ɗan samu wannan shock ɗin.
To yayi kyau. Ni zan koma cikin wurin jama'a.
To baba. To.
Samira, da Allah, ki rage wannan kuka. Ba na son ki wannan kukan da kike yi wallahi. Na san kun yi sabo da Isif Ikilima. Amma dai duk da wannan sabo da kuka yi da Ikilima bai kamata a ce kin sa kanki cikin wannan tension din ba. Ke ma cizon zuciya ya zo ya kama ki da zo yi bi babu. Da Allah, ki rage wannan tension. Ciwon zuciya. Ni abin nan yana ban mamaki. Da za a ce har ciwon zuciya ne ya kashe wannan yarinya. Me ta rasa? Uwa, uba, duk suna rayu. Gatanta yana nan. Yarinya da kullum zaki ganta cikin fara'a, cikin walwala. Ban taɓa ganin ɓacin ran yarinyar nan ba. Amma ce min ciwon zuciya. Da gaskiya da walakin. Gaskiya ina dautin da za a ce ciwon zuciya ne kashe ta. Amma zan yi gaskiya ina dautin. Ko dai akwai abin da yake damunta ne, ni ta ɓoye mu, ko duk ta taɓa gaya miki wani abu ne?
Ba ta taɓa faɗa min komai ba. Ba mu taɓa magana da Ikilima akwai wani abin da ke damunta a cikin rai ba. Ba taɓa min bayani ba. Sai dai kuma har yanzu ni ma mamaki abin yake bani.
Allah ya ji kai da iman. Allah ya miki rahama kan wata. Amma gaskiya ba zan ɓoye miki ba da sanin ina dautin akan maganar ciwon zuciyar nan. Amma zan samu daktar da ya bincike akan wannan magana.
Haba, wani irin bincike? Tunda mutum ya riga ya mutu, ya kamata ya haƙura da shi, ko?
Ke dai kukanki ne dai ba na so kawai. Kar ki damu kanki akan wannan abin ki zo ke ma rasa ki. Please. Kar ki damu kanki da Allah.
Na'am, wannan Shine hukunci wanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ambata a cikin Alƙur'ani mai girma. Duk matan ta kasance tana da ciki, shine iddanta shine lokacin da ta haifa. Shi yasa ma Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake ƙara jawo hankali mazaje cewa lokacin da za ka saki mace, ya ce fa'asunu maza iddatu, ku kyautata musu, kar ku cutar da su a lokacin da za su kasance suna cikin idda. A taƙaice kenan. Alhamdulillahi, maudu'inmu na gaba maudu'i ne mai girma kuma babba kuma wanda ya kasance yana da muhimmanci. ‘Yan mata da samari sun aiko mana da tambayoyi daban-daban akan wannan maudu'in, sai muka ga dole ne ya kamata mu yi magana a kansa. Maudu'i ne wanda ya ƙunshi zina. Menene zina? Abu na farko da za mu fara sani kenan. Zina shine abin da ya kasance an kama namiji da mace alhalin ba ma'aurata ba ne, kuma kamu wanda zai kasance turmi da taɓarya. Abin da muke nufi turmi da taɓarya, a ce an kama su a gado ɗaya tsirara kuma suna masha'a a wannan lokaci, kuma ya kasance tare da shaidu. To, kafin mu shiga maudu'in ka'in da na'in, za mu ɗan waiwaya baya mu ga menene Allah subhanahu wa ta'ala yi magana a kansa, menene Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma yi magana a kansa. Saboda muna sakin shari'a ne sai mu kama ra'ayoyinmu irin namu. Abin da yake sababa zina, aka ce akwai sha'awa. Menene sha'awa take kawowa? Shi ne zina. A duk lokacin da aka keɓe tsakanin mace da namiji babu muharrami a ciki, to a ƙarshe abin da yake faruwa kenan. To alhamdulillah, in har an kama namiji da mace sun yi zina kuma shaidu sun tabbatar sun yi zina, aka ce musulunci ya ce to hukunci a wannan lokaci guda biyu ne. Na farko za a lura shin mazinatan nan suna da aure ko ba su da shi. Hukunci na biyu kuma shine suna da aure? Na'am, idan ba su da aure, ga yadda hukuncin zai kasance a cikin Alƙur'ani mai girma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ubangiji ya ce a cikin suratul Nur aya ta 2, ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kullu wahidun minhuma mi'ata jalda. Wato mazinaciya da mazinaci idan aka kama su kuma ba su da aure sun yi zina, kuma shaidu sun tabbatar da cewa eh lallai sun yi zina nan, to kowanne daga cikinsu za a mai bulala ɗari ɗari. Na ga yadda kuma sai Ubangiji Madaukakin Sarki kuma sai ya ja kunnen shi ne hukuncin wanda zai yanke hukuncin, saboda kar a biyo ta bayan fage a ɗan bashi wani ɗan cin hanci. Shi yasa sai Ubangiji Madaukakin Sarki sai ya ce mene? Wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi. Kar ku karɓi wani abu kamar cin hanci daga cikin mene? Addinin Ubangiji. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in har kun kasance kun yi imani da Allah da kuma mene? Ranar tashin alkiyama. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in har kun kasance kun yi imani da Allah da rana ta mene? Ta ƙarshe. Su wanda suke zina ɗin nan, in za a yi musu hukuncin a lokacin da za a yi musu wa'annan bulalan, ba wai za a sa su a cikin ɗaki ba ne a musu bulalan, a'a, za a fito da su fili. Bayan an fito da su fili kuma a tara jama'a a cikin bainan jama'a. Shi yasa Ubangiji Madaukakin Sarki sai ya ce menene? Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Aka ce a tara mu'minai, mutane jama'a mu'minai waɗanda za su shaida a lokacin da za a musu wannan bulala ɗari ɗari. Wannan shine hukuncin wanda ya yi zina ba shi da aure. Da muka ɗauko hukunci na biyu kuma fa, shine sai mu duba mu ga a'a, mutum ne ya yi zina yana da aure, ko kuma a'a ya yi zina ba shi ya taɓa yin aure amma yanzu kuma babu auren.
Wani hukunci ne zai biyo baya? Na'am, hadisi ya zo daga Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Wata rana suna zaune tare da manzon Allah ya mace Allah tabbata gare shi a majalisin sa, suna tattaunawa game da abin da ya shafi addinin musulunci. Sai wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fuskance shi fuska da fuska, ya ce ya manzon Allah, na yi zina. Manzon Allah ya da mace Allah tabbata gare shi ya kora fuskarsa. Mutumin nan ya sake komawa daidai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kora fuskarsa, ya ce ya manzon Allah, na ce maka na yi zina. Manzon Allah ya sake kawar da fuskarsa. Mutumin nan bai gaji ba, ya tashi ya sake komawa ya fuskanci manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ya ce na yi zina. Nan ne Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbansa ya ce to kun ga mutumin nan ya ikirari sau uku da karan kansa cewa ya kasance mazinaci ne shi. Kana da aure? Ya ce ya taɓa. Ya ba sahabbansa umarni da a tafi da shi wajen gari kuma a tara jama'a, sa'annan a haƙa rami a binne shi, iyakansa kawai za a bari, daga nan sai a jefe shi har ya mutu. To da wannan hukunci ne sai aka ce to duk mutumin da ya taɓa yin aure ko kuma yana da aure kuma aka kama shi ya yi zina, to masha Allah wannan hukunci shi ne zai biyo baya. Na'am, a bisa lura da kuma yanayin lokaci, ana nuna mun lokaci ya kusa, zan yi a taƙaice. Wato zina laifi ne mai girma. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ambaci laifin zina a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Na'am, idan muka duba cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci laifuffukan zina a gurare daban-daban. Misali, mu ɗauka cikin suratul Furqan, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa la yaznuna. Abin da Ubangiji yake faɗa shine waɗanda ba sa haɗa Allah da wani, ba sa shirka kenan. Afwan. Idan muka duba za mu ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana nuna mana cewa waɗanda ba sa haɗa Allah da wani, wato ba sa shirka kenan, kuma ba sa kashe rai haka nan da gangan ba tare da wannan ran ya yi aikata wani laifi ba, kuma ba sa zina. Ubangiji ya ce to mutanen kirki ba sa aikata waɗannan abubuwa. Duk wanda ya aikata wannan, mai ƙarshen ayan take faɗa mana shi ne aka ce wa man yaf'al zalika yalqa athama. Duk wanda yake aikata ɗayan ukun waɗannan abubuwan da muka ambato, haƙiƙa duk wanda ya aikata ɗayan ukun waɗannan abubuwan, to haƙiƙa ya aikata zunubi mai girma. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai yake ƙara jaddada mana cewa a ranar tashin alƙiyama za a jefa shi a cikin mene wutar jahannama, kuma zai kasance madawwami kuma wulaƙantacce a cikin wannan wuta. Wa iyazu billah. Ɗan uwa musulmi, wa yake so a jefa shi a cikin wutar jahannama kuma a wulaƙance kuma ya dawwama a cikinta? Wa iyazu billah. Ɗan uwa musulmi, in kana yi ko kuma in kina yi, tun kan ki je ki haɗu da Ubangiji Maɗaukakin Sarki a madakata, don yana nan yana jiran mu a madakata. Tun kan ka je ka haɗu da shi a madakata, to ya kamata ka yi wa kanka ƙiyamar laili, ka yi ma kanka karatun ta natsu, ka tuba, ka nemi tsira daga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. A taƙaice ana nuna mun lokaci yayi, muna miƙa godiyarmu ga wanda ya ɗauki nauyin wannan shirin, wato shine Muhammad Abu Sarki, da kuma mataimakansa waɗanda suka taimaka wannan shirin ya kammala, wato muna da Anas Sharif da kuma Dini Sharif, sai kuma alhamdulillahi muna gode muku, domin gode Allah ya saka da alheri. Ɗan uwa musulmai, a nan zan dakata da wannan maudu'i namu mai muhimmanci, sai kuma sati na gaba in Allah ya kai.